Ne sallallahu alaihi wasallama. Na ga kwanan nan da yake ake ta magana akan mai Alburda, sai mutane na magana akan wasu baituttuka akai. Akwai maganan da muka yi makon da ya gabata akan Alburda, to sai wani yake magana akan wasu baituttuka kaman wa kaifa tad'u ila dunya darurata man laulahu lam tukhrijid dunya min al adami, dunya min al adami. Da duniya bata fito daga babu ba, ma'ana an yi duniya dan annabi ne. Nan ma wai kuskure ne na mai Alburda. To abinda suka manta, Allah ya ce wa kaga dalilin halittar dan adam dan me? Dan ya bauta ko? To sai Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi, ba mu aiko wani annabi ba face sai domin a yi mushi biyayya da izinin Allah. Haka ne? To wani guri kuma sai Allah ya ce man yudi'ir rasula faqad ada Allah. Wanda duk yayi biyayya ga annabi to yayi biyayya ga Allah. To in ka ɗauki wannan siyaki guda uku, ga duniya, ga aikin ƙwarai, ga biyayya ga annabi, kaga kenan ita duniya an yi ta dan me? Dan ka bauta ma Allah. Haka ne ko? Shi ko bautar Allah ba za ta cika ba sai me? Sai ka bi annabi. To in ka ce lamtu laulahu lam tukhrijid dunya min al-ardi, me laifi a ciki? Kuma Allah ya ce tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi halaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allazi halaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa ba dan komai ba domin ya gwada ku ya ga wa zai aikin ƙwarai. Haka ne ko? To kaga da mutuwa da rayuwa da duniyar duka an yi su don me? Domin a gwada ayyukanmu ne. To kuma ayyukanmu aka ce wanda ya bi annabi ne ya bi Allah. To kaga laulahu lam tukhrijid dunya min al-adami. An gana Hausa? Ba domin annabi ba wallahi da ba a halicci duniya ba. Ba ma ka neman wani duk wannan bayanan, ayoyin da wannan baitukan duk da ya magana, ba wanda yake ma na hadisi. Balle a ce an tsallaka ni guri. A Alƙur'ani ne ya kawo waɗannan dalilai. Allah ya riga ya ɗaukaka daraja annabi. Allah ya riga ya fifita annabi. A cikin annabawa qadallahu annar rusul asbaqu halqi wa anna rasulullahi lirrusul asbaqu ko? Sannan kuma Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalain wal fariqaini min urbin wa min ajami. Ko kaso ko kaki, Allah ya yi duniya ɗinnan da muke ciki da lahirar da za mu je da rayuwar da muke kai da mutuwar da za mu yi da duk abin da ka sani don annabi ne. In kuma ka ƙi yadda, a hasiduhu mitu inna aishaka an kadu, sai dai ka mutu da bakin ciki. Amma annabi dan shi aka yi duniya, annabi dan shi aka yi lahira, sallallahu alaihi wasallama. An gana wasan na biyu yake cewa akwai baitin nan na shi Imamul Busiri da yake cewa wa kullu ayun atar rusulul kiramu biha fa inna mattasalat min nurihi bihim, cewa dukkan wasu ayoyi na wasu annabawa mu'ujizarsu daga hasken annabi suka samu. Ya za a ce haka daga hasken annabi? Ya manta da inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa iz ahazallahu misaqan nabiyina. Ka tuna lokacin da Allah ya tsaya aka yi wani conference, aka yi alkawari tsakanin Allah da annabawa. Aka yi alkawari tsakanin Allah da annabawa. Lima ataitukum min alkitabi wal hikma, ga abin da na baku na littafan da aka baku da hikimomin da aka baku. Yace summa ja'akum rasulun musaddiqun. Sai in ku riƙe wancan alkawari, eh ku riƙe. To in kuna kan alkawari, kuna matsayin annabawa, sai kuma ko kuna matsayin manzanni, sai annabi ya zo muku. Wane ne rasulu anan? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi Muhammad ya zo musaddiqul lima ma'akum, yace eh lalle littafan ku gaskiya ne. Mu musulmi duk mun gaskata littafan kowa. Mun yarda da Attaura ta annabi Musa, mun yarda da Injila ta annabi Isa, mun yarda da Zabura ta annabi Dawud, duk littafan asuhufi Ibrahim kowanne mun yarda. To annabi ya zo ya gasgata wannan. Idan ya zo ya gasgata wannan, da tu'minun nabihi, wajibin ku ne fa ku annabawa za ku yi imani da shi. Kaga a lokacin za ku ajiye annabtarku, za ku ajiye littafinku, za ku yi imani da shi wannan annabin. Wala tansuruna, kuma sannan za ku taimake shi.
To ka ganin me ake nufi? Ya zama na kenan su annabawan hasken su ya sadu da su daga hasken annabi ne. Tunda shi annabi ba a ce mishi in wani annabi ya zo za ka yi imani da shi ka taimake shi ba. A'a, sai aka ce su ne annabawa, ko ba a ware ba. Duka aka ce minan nabi ne, kowa ma ba a ce rusulu ba, balle ka ce manzanni. A duka annabawa daga hasken annabi suka samu wannan. An gana wasan? A Shehu Ibrahim a cikin diwani ko akwai wani baitin da yake faɗa, yake cewa, to shikenan na manta baitin, a farko farko ne dai, in na tuna zan faɗa. To wannan dai yana nuna darajar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya kawo magana na gaba cewa inda Imam al-Busiri yake cewa, fa inna min judika dunya wa darratuha wa min ulumika ilmin lauhi wal qalami. Cewa nan ma Imam al-Busiri wai ya kuskure, wai ya ce ai ita ilimin da Allah ya ba annabi yana da ilimin lauhul mahfuz, yana da ilimin alƙalamin ƙudura. Saboda haka wannan faɗa ne ba haka ba ne. To ya manta cewa ma mu ɗauki ma abu na farko, shin sanin ilimin lauhul mahfuz ba gaibu ba ne? To annabi Allah ya ce wa ma huwa anil gaibi. Shikenan, kai ya Rasulullahi game da gaibu kai ba abun korewa ba ne. Kai ba kore ka daga gaibu ba, an sanar da kai wannan. Sannan kuma mu dawo ma ƙasa ƙasa, ba ma sai an je nesa ba, ba wai manzon Allah sai na Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallama, da ni da ku nan da muke karatu, har da ina Lamin? To ya fara bacci ko? To har da Al'amin da ke bacci, dukkan mu nan mun san ilimin lauhul mahfuz, in ji Allah. Amma domin Allah ne ya ce bal huwa qur'anun, wa haƙiƙa alƙur'ani mai martaba ne, mai girma ne, mai daraja. Sai ya ce fi lauhin, yana cikin lauhul mahfuz. To yanzu in ka ce bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, shin baka faɗa abin da yake lauhul mahfuz ba? To in ka ce daga cikin ilimin da ka sani yanzu ka san ilimin da ke lauhul mahfuz, ka yi ƙarya? In ji Allah ne fa. To balle annabi? Mu ɗin nan mun sani, balle kuma annabi. Har ma a tsaya ana cewa wai saboda annabi wa min ulumika ilmin lauhi wal qalami. Ai lauhu da qalamu dukkan su cin albarkacin annabin suke yi. An gane Hausa ai? Saboda haka annabi ya san wannan, babu jayayya akan wannan. Ya kawo wannan bijahi man baitihi fi dibatal harami wa is, to tuna wannan, wa ismuhu qasamun min azamil qasami, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi mai Alburda ya ce wai ismuhu qasamun min azamil qasami, cewa manzon Allah sunan shi rantsuwa ce daga manyan rantsuwoyin Allah. Dan me za a ce haka? To kaga wannan abu ne mai sauƙi wanda Allah min ma kawai sai ya mishi interpretation din wannan. Alqur'ani an rabu fassara iri biyu. Wasu daga cikin sahabbai sun tafi akan wa shamsu wa duhaha wa duha wal laili wal fajri, duk waɗannan ba rantsuwa ba ne, cewa Allah ya faɗe su ne a matsayin girmamawa gare su da a kalle su zamanto darasi. Kamar yadda Allah ya ce afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, me yasa mutane ba za su kalli raƙumi ba su ɗau darasi su ga yadda Allah halicce shi? To haka ita ma rana da Allah ya faɗa ba wai rantsuwa ba ne, wannan wawun ɗin ba wawul ƙasami ba ne. Suka ce wawun ne a haraful jarri mabniyun alal fati, shine ashamsu, ka ce zamanto majrurin biwawin wa alamatu jarrihi fata, ya rantse da rana ne da hantsin rana. Wal fajri, Allah ya rantse da alfijir ne. Wal laili, Allah ya rantse da dare ne da sauransu. To bari mu ɗauki magana ta biyu, tunda an ce wasu sun ce fasara sun ce rantsuwa ne ko? To wanda suka ɗauka akan rantsuwa ne, to Allah ya ce wa shamsu wa duhaha, Allah ya rantse da rana da hantsin rana. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a jama'arsa a yanzu, ba a lokacin ba, babu wanda ake sa ma suna Muhammadu Shamsuddin. Shi an sa mai Shamsuddin saboda waye? Saboda manzon Allah. Waye Shamsuddinin? Manzon Allah Muhammadu. To kuma Allah ya rantse da wannan ranar. An gane Hausa na ai? Ya rantse da abubuwa da yawa waɗanda ake kiran manzon Allah. Wan najmi iza hawa, akwai Najmuddin, mutum Muhammadu Najmuddin, Muhammadu tauraron addini. To Allah ya rantse da tauraro. So najmu ɗin nan ai manzon Allah ne annajmu ɗin ko? To kaga nan ya zama wasu mu qasamun min azamul qasami kenan. Ai manzon Allah sunan shi rantsuwa ce daga cikin manya-manyan rantsuwa. To ni na mamakin wai ba inda wai ilimin mutane ke kai su sai inda aka yabi manzon Allah nan ne suke da bakin magana. Mutumin da ya soki iyayen manzan Allah ya ce suna wuta. Akwai kuma hadisai da yawa da suka nuna waɗanda suke cikin makabarta ta Makka da Madina aljanna za a ɗura su. Kuma su iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗayan biyun nan dai kasan suke ko? To duk sai a ɗauki wasu a ɗura aljanna banda iyayen annabi. Wanda ya ce iyayen annabi na wuta, ya ce annabi na fitsari a tsaye, ya ce akwai kwarkwata a jikin annabi, ya ce annabi na zuwa a tada ya kama za a yi sallah ya ce a jira shi ba da janaba a jikin shi ya manta, ya ce annabi na zaune zai ga wasu zo wucewa ya ce yana sha'awar su, ya koma gida ya kusanci iyalin shi. Wai shine kuma yake ƙoƙarin sai ya zaƙulo wani abu na daraja na manzon Allah ya nuna wannan ba na annabi ba ne. Allah ya sauƙaƙe mana. Mu a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamata mutane su san maganar da Imamul Busiri ɗin nan ya faɗa da ama da athun nasara shi kenan kawai. Ka bar abin da nasarawa suka ce ma annabi. Menene suka ce? Shi Allah ne ko ɗan Allah ne ko mahaifiyar shi Allah ce. Amma wansub ila zatihi ma shi ita duk wata ɗaukaka in dai ɗaukaka ce to ka ce annabi ne wannan ɗaukakar. Mu anan muka tsaya. An gana Hausan? Allah ya dace da mu. To bari mu ɗan taɓa Anwaro.